Idan masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, idan ba ku manta ba, tun bayan bullan cutar nan mai sarƙe numfashi mai suna COVID-19, mun kawo muku rahotanni da dama akan mahimmancin saka takunkumin rufe baki da hanci. To hakan yasa wasu daga cikin 'yan mata suka mai da takunkumin abin rufe fuska, wasu ma hakan yasa suka daina sa liƙabin. To shirin Gari Ya Waye ya garzaya cikin gari domin jin ta bakin wasu daga cikin 'yan mata game da dalilan da yasa suka mai da wannan takunkumi abin rufe fuska. Ga yadda zantawa tamu da wasu daga cikin 'yan matan suka kasance.
Sunana Aisha. Eh, gaskiya tun da dai ya shigo, ko ka sa ma liƙabin da ma'aikata za su ce maka ba sa son liƙabi ɗinnan, sun fi son face mask ɗinnan, sun fi gane mai. Saboda na bi hanyar Buruk satin da ya wuce, sai suka ce ni kaɗai ne mai face mask, sauran duk liƙabi ne. Sai suka ce ai sun kama su da haka ba face mask suka sa ba. Shi yasa gaskiya da inda zan je ina la'akari da in tafi da face mask ɗina. Amma dai gaskiya shi ma duk da haka dai kariya ne, saboda idan ka sa face mask ɗin nan yana ɗan kare maka iska haka da masu yawan pneumonia ɗin nan. Gaskiya yana ɗan taimako ma duk da haka face mask ɗin.
To ina matsayin wato liƙabin da kuke sawa a baya?
Eh, shi ma duka yana da amfani, duka fa'ida ne, amma yanzu gaskiya an fi rija a face mask ɗin nan.
Sunana Khadija Sulaiman. Muna sa wannan takunkumi ne ba don komai ba sai don ɓullowar cutar COVID-19 da ya fito. Ba don komai ba don mu kare kanmu daga kamuwa da cututtuka. Gaskiya ba na iya fita babu shi, don ko na fita babu shi zan yi ƙoƙari in same shi ko akan hanya. In ma ban same shi akan hanya ba, na kan yi takunkumi da hijabi na.
To me yasa ba kya iya fita babu shi?
Saboda abin mun riga ma mun saba da sa abun. In ka fita sai ka ji ba daɗi, kamar ka bar hijabinka a gida. In ka sa face mask ba kasafai mutum yake gane ko wane ne ba, ka rufa rabin fuskanka. In ba wanda ya san ka bane ba lalle ya gane ka ba face mask ɗin ba. Gaskiya dama ni ba ma'abociya liƙabi ba ce.
Sunana Sadiya Ahmad. Wannan abun akan sa shi ne saboda an ce cutar corona, amma yanzu mafi yawanci kamar yadda ka faɗa ɗin yana da matuƙar amfani. Wasu zaka ga in kamar za su fita, za su je wani guri haka, sukan saka shi su rufe fuska.
To ya ɓangaren liƙafi, kikan ɗan sa shi a baya?
Eh to, gaskiya ban cika sa liƙaf ba.
To kina ganin wannan takunkuma zai replace miki liƙafi?
Sosai, kuma yana da matuƙar muhimmanci saka shi.
Sunana Firdausi. Gaskiya ni dai ina sa shi ne sabida kare kai da wannan cututtukan da ya zo. Abin da ya sa kenan nake sawa.
A baya kina sa liƙaf?
Ina sa niƙabi.
To yanzu zuwan wannan takunkumin, ya tasirin shi da sa liƙabin?
Gaskiya ni na daɗe, tun da wannan cutan ya zo na daɗe ban sa niƙabi ba, sai dai in yi using wannan ɗin. Eh to, za a iya cewa ya yi replacing niƙabi, za a iya cewa kuma bai yi ba. Sabida shi ma niƙabin in lokacin sawan shi ya zo muna yi, amma mukan sa wannan ne sabida bin doka da oda.
Fatima Ɗanzila. To takunkumi na rufe hanci? Eh, ana saka shi sau ana magance saboda coronavirus. Eh, rigakafi ne. Saboda yana da matuƙar mahimmanci, saboda mutum zai iya shiga irin yawan mutane haka. To yana da kyau mutum ya saka.
Amma sau da yawa matan yanzu kun mai da shi abin toshe fuska saboda ka a gane ku in za ku shiga jama'a. Yaya kike ganin wannan ɓangaren kuma?
Kawai dai ka san mafi yawancin mata suna sa niƙabi. To ana so kuma su ci gaba da sawa ɗin, saboda da face mask ɗin da niƙabin dai duk ɗaya ne. Ko ni ma dai gaskiya ina jin daɗin shi. In zan shiga irin taron mutane haka da sauransu, zan saka kuma zan shiga da confidence.
Suna na iya. Takunkumin rufe baki a hanci yana da amfani saboda wannan cutar da ta zo, yana karewa yana.
Amma kina sa liƙabi?
Eh, duka ina sawa.
Yaya kike ganin yadda mutane suka rage sa liƙabi ta sanadiyar wannan takunkumin?
Eh, saboda suna sa takunkumi shi yasa.
To amma kina gani da yawa yanzu don COVID-19 ne suke sa takunkumi, ko kuwa suna sawa don ɓoye fuskar su ne ka gane su?
A wasu suna sa saboda COVID-19, wasu suna sa saboda ka a gane fuskar su gaskiya.
Amma idan aka ce aka samu sauƙin wannan cuta na COVID-19, kina ganin wasu za su daina sa takunkumin?
A za a ci gaba da sawa don lafiyan jikin ka mana. Yana amfani ga masu ƙura ma haka, ko yanzu haka nan kawai ma an kasa shi za ka ga ƙura a bakin takunkumin in ka cire shi, kamar lafiyanka yana da amfani. Suna sawa saboda rufe fuskansu, wasu kuma suna sa saboda lafiyar jikinsu ne. Ni dai yana sa saboda lafiyar jikina ne.
To masu iya magana dai kan ce kula da kaya ta babban cikiya, kuma abu doka a zauna lafiya. Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen wannan cuta na mai sarƙe numfashi mai suna COVID-19. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yaye.